Ya sace wata 9 aka yi kahin a haihu. Kuma mata akwai al'ada da kuka yi ta wata-wata. Baki kula da cewa ta bazo maki ba?
Gaskiya ina yi har wata 5, har wata 4 ina yi ban gani.
Ok, can baya.
Eh, can baya.
To shi yasa yanzu da kin ga an yi watanni baki abin gaba.
Eh.
To cikin ya an kai kun gane cewa ya kina an ka gano cewa kina ɗauke da juna biyu?
Wallahi ba a ma gane ba sai da na haihu.
Sirar da kin ka haihu?
Sai da na haihu, ba wanda ya gane sai da na haihu.
To irin ko irin aman nan ne da zubar da yawu da sauransu duk da mai ciki ke yi ke baki taɓa yi ba?
Duk ban yi ba.
Kuma mahaifiyar ke ba yarinya bace, ba taɓa kula ba?
Ƙwarai ku, wallahi ina ba ta ganewa.
Ba ki jin motsin cikin?
A'a, ina jin motsi. Da mun ka je wurin mai magani ta ce iskoki ne aka sako min cikin ciki da manya ta kama ni. To sai in ta ja abu na min yawo. Da mun ka tai wurin ta na kwaɗi mata, sai ta ce min iskoki ne ka min yawo cikin. Tana ba mu magani sai ni rage ja abun yana min motsi cikin ciki. To bai tashi min motsi ƙwarai ba cikin ciki sai da zan haihuwa. Da muka je
A asibiti kin ka haihu ko a ina?
Ko da mun ci gida ni fara rashin lahiya, sai an ka kai ni asibitin nan Sinami, sai an ka fara na allurori. Da mun ka je sai an ka fara na allurori, mun ka dawo gida. Da mun ka dawo gida, sai ina dawowa gida nan wata makwabciyar sai ta ga da mun ka tafi mun dawo, sai ta dawo tana tambaya ina mu ya jikina. Shikenan sai da ni ga jini ya kuce min, sai ta ce mai in shiga ɗaki. Na shiga ɗaki, shikenan ina duƙe sai na ga
Yayi.
Duk kuma kun gama
To ai shi na sa a sababan kenan da ya sa ni ce a tahi da ita can garin su, ko da Allah ya sa ana gane da yawan ga abu ko mina ne. To sai ita waccan mai maganin ta ce mini dan hurau ne a gare ta, haka zai rinka yawo cikin cikin ta kamar abin gan Kamar abin kabewa.
Kamar ɗa.
Kuma wata na shi ya mota tsohuwa ta ce wallahi diyarta ta yi irin wanga ciwon, budurwa ce, ta ce ita ma da ƙyar ta samu maganin.
Kuma ko ke abin da ya sa ki, saboda kin ga ke kin san dai ba ta da miji.
Kuma wallahi wallahi ranka tsakanina da Allah ga yarinyar abu dai da yan Allah ya kama ka shi sai ka sa hannunka biyu ka arsa. Wallahi ba al'adar ta bace. Ko kawa gare ta mai irin waɗannan abubuwa, wallahi sai ta rabu da ita wallahi.
To amma ina suka hira?
Inda suka hira nan ne, wani ne nan da ya zo sai hili na shi ya mu ya yi gina. To na wurin gina ne suka taya su yi zaune.
To kuma ta faɗi mana cewa duk abin da ya faru nan wurin yau.
Eh, haka ita ma haka ma ta ce ko can ga 'yan sanda.
To ke a matsayin ki na mahaifiya ba ki gana akwai masa sakacinki na ki bar yarki ta je nesa ga gida Da daddare kuma?
Wallahi. Wallahi dan dai inda dai kamar Allah yana kai ku da kaga kango inda suka yi kamar daga nan ne tazarar shi kamar wurin shaguna yan. To haka muke da su.
Amma ba ku hangon duk abin da aka
Gaskiya ba, dan ya gine su.
Ciki kuma suka shiga?
Nan dai bakin dangarama kamar haka inda ya yi dangarama ɗakuna, inda ya hidda ƙofar gidan shi, to bisa dangarama ne haka kamar.
Kuma ɗakunan duk buɗe suke?
Eh, bai ruhe su ba.
Kuma ba ku da makwata?
Ba mu da makwata, tsohuwa guda ce daga musu. Da dai abin ya kai ya kai radda za a haihu wannan, tun da daddare dai sai ta tashi ta ce mai ina mu, ce i, ta ce ciki na ka ciwo. Ni ce ciki Farida? Ta ce i. Ni ce to bari in ta in samu ki kan wani, ta ni samu kan wani jika mata na ba ta ta sha. Sai ta fara kwana kuma sai ta tashi, sai ta fara kwana sai ta tashi. Da gari ya waye har ya waje sai ni koma wurin wannan mai bata magani. Ni ta ni faɗa mata, na ce kin ji kin ji kin ji kin ji, Farida ba ta yi kwana ba yau, ciwon nan dai ya matsa mata, ciki dai ka ciwo. Sai ta ci to sai ta yi wani rubutu da wasu magunguna duk tabban kayi. Ni taho na ba ta rubutun nan ta shanye. To ana nan dai abu dai ya kwanta tashi ya kwanta tashi, sai ta ce ina mu, ni ce ni dai Fati ta kai ni asibiti cewa da wanka.
Yatta.
Yatta ta kai ni asibiti. Sai ni ce to Fati ta shi kai ta asibiti. Sun ka tai nan cikin Salami, ni ma na bi su. Man ka tai likitan ya diba ta, ya ce akwai ciki? Ni ce ba ciki, amma akwai ciwo, ba ta da lahiya. Ya ce to yanzu mi ka muke ciwo? Ta ce cikin ta ka ciwo har zuwa ga mara. Ya zo ya tattaba ciki, kuma wallahi in ka jiwa baka cewa akwai mutum cikin cikin nan. Ya lallatsa ya latsuna, ya ce mata kina jin ciwo nan? Ta ce a. Ya latsuna, akwai ciwo? Ta ce a. Ya latsuna, ya ce to nan? Ta ce nan dai shi ka ciwo. Ya ce ba matsala. Ya ce to ga alluran da aka gare su waɗanga kuma babu su a ta yi a sayo. Ita wata ansa ta zo har na yadda ta saye su.
Guda uku, 3,000. An ka ce an ka haɗa da waɗannan, an ka mata wajen allura bakwai ce mata. Ya ce to ta tafi ta kwanta. Karowa su sun kewayo. Sai na hange ni kuma na ɓullo, sai na hange ta a an rarrako ta. To wata nan makwabciyar mu ta can haka gare mu ta ga sadda zamana. Ta ce mai a halan yake ba ta da lahiya Farida? Ta ce mata wallahi ba ta da lahiya. Ni ce nan zan kai ta ma asibitin ga ta salama. Ta ce to Allah ya sauka. Ba wanda ya zaci wani abu ne. Mun ka tayi. To shine da ta hangi motar nan an rarrako Farida tana tsaye bakin karkarta, sai ta sheko, sai ta riga ni wuri. Ta ce wallahi har gaba na kire goma ya hawa da ayin na fati na aza ko Farida ce ta rasu. Na ga ta tayi da ƙara kuma ga mota an saka ta ta lallabo. Sai ni ce a'a. To ta zo nan ta yi zaune, ita kuma tana tsaye. Sai ta ce Farida, ta ce wani ka miki ciwo? Ta ce mara. Sai ta ce to bari yanzu zaune nan, tashi mu tai cikin ɗaki. Sai ta tashi sun ka tai da ita da wagga. Ni wa Allah bai bani ikon tashi ba, ina dai nan zaune inda na yi zaune. To ita wagga makwace ta mu ta ɗebo ruwa ga koshi ga doro irin wanga, ta yi mata addu'a ta bata, ta koma ta ɗebo ta yi addu'a ta bata. Ni dai ina can zaune. Sai ita wagga ya tata ta ce ina mu ni ita ko da ni shigo cikin ɗaki sai na isko ya ɗiya.
Haihu.
A haihu.
Wannan kes ɗin ba su da ikon su yi shi kuma su gama shi nan wajen. Babu shari'a ko doka da ta ce su yi haka nan. Kasancewa koke ne ko kuma in ce ƙara ce aka kai musu ta laifi, kuma sun samu tabbacin laifin wanda ba su iya tabbatar da shi, kotu ɗaya ka iya tabbatar da wanga al'amarin. Wanda yake ana iya wannan magana aje ta nan wurin, babu ko record, babu wani rubutu, wanda yake ma'aikatan da auren suna iya mutuwa ko ritaya ko a ɗauke su daga jiha ga a kai su wata jiha. Kaga ba a yi mata adalci ba, kuma ba a yi ma yaron adalci ba, ba a yi ma shi ma wanda ya cikin adalci ba. So wannan kuskuren tun daga farko ya faro daga wajen wanda yake ko da an yi wannan ya kamata a kai su kotu don a sa cikin littafin shari'a, a tabbatar a samu rekod na kotu kuma a ɗan hukunta don gobe ka a sake irin haka nan.
Ɗaya daga cikin alfanun kan yaɗa labarai su ne ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Wanda wani abu idan ka ji shi za ka ji tamkar almara ko wasan kwaikwayo ko kuma shiryayyen zance. Wanda wannan yarinya yanzu haka kimanin shekarunta a 19 a duniya, wadda mahaifinta tsoho ne tukub, mahaifiyarta kuma ta shekara 50 da wani abu a duniya. Wanda ita kanta a tashi ta yi haihiya a haƙwara 12 a duniya. Amma abin mamaki, wannan 'ya tata ta yi ciki ba ta hanyar ba tare da aure ba, kuma har sai da gaban mahaifiyar tata ta yi cikin, kuma gabanta har ranar da za ta haihe cikin, haihe shi a cikin ta mahaifiyar ta sani ba ko ta lura cewa a 'yarta tana da ciki ba. Abin zai ba ku mamaki ya haka ta faru. Wannan mun zanta da ita dalla-dalla, ya ita wannan yarinyar da kuma mahaifiyarta, a wanda wani bawan Allah ne ya yi amfani da damar da yake da ita na talaucin da suke fama da shi, ya tarwatsa mata rayuwa, inda ya zo da sunan zai aure ta, ya yaudare ta, ya mata wannan ciki. Wanda za ku sha mamaki irin lungu da saƙon da an ka bi, wanda ko in ce abun har tun yana wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5, wata 6, har wata 9, har ranar haihuwarta mahaifiyarta duk da dattijuwa ce ba ta san cewa 'yarta na da ciki ba. Haka ko asibiti da an ka je, duk da ba babbar asibiti ba ce, ba a tabbatar da cewa yarinyar tana da ciki ba. Kuma ranar da za ta haihu ma sai da ta je asibiti, amma ba a gano cewa a ciki ne gare ta ba. Za ku ji labari dalla-dalla daga ita yarinyar da ko mahaifiyar, duk da yarinyar a ga dukkanin alamu a ba taɓa sanin ɗa namiji ba sai shi wannan wanda ya zo da sunan zai yaudare ta, duk da ba yaro ba ne, aƙalla mata uku gare da 'ya'ya takwas. Wanda a cikin wannan labari babban alfanun baku shi shine akwai abu na farko dai, akwai yaudara, wanda an yaudari wannan yarinya da mahaifanta su. Haka zalika kuma su kan su iyaye akwai buƙata a ƙara kula Da tarbiyyar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baiwa, ya bamu na mu kula da abubuwan da ya bamu, a kasancewar zai tambaye mu ranar gobe ƙiyama. Wanda an ɗan samu sakaci na iyaye, musamman barin yarinyar da suka yi na ta je ta yi hira da wani ba cikin harabar gidansu ba, suna ganin cewa ba nesa ba ne kuma suna ganin kamar yana da hankali. Haka zalika kuma akwai matuƙar alfanu na musamman yin rinƙa zuwa asibitoci, musamman manya, a duk lokacin da mutum ya ji cewa jikin shi yana jin wani abu wanda ba daidai ba, musamman a yi gwaje-gwaje a gano me an matsala abu a yi ta don gudun da na sani. Haka zalika a cikin wannan bidiyo, ɗaya daga cikin abun da za mu ƙaru a cikin wannan interview da muka yi shine abun da ya shahi a yawanci zalunci, wanda wannan bawan Allah da yana mata uku, duk dai kusa wanda zai iya samu ga wata mace to mata ne na da suwa. Haka zalika abu na gaba shine yadda kuma bayan yana ɗiya takwas ya zo ya mata ciki kuma ta haihu, ya tsere, asali ma ya kula da yarinyar da an ka samu. Amma ina, yau ga kusan kwana 40 da haihuwa yarinyar ba, duka-duka bai taɓa ɗaukar ko da a ce ƙwara guda ta shinkafa ko masara ko gero ya kai ma iyayen wannan yarinya ba, ko kuma ƙila suturar da wannan yarinya za ta sa ita jaririyar. Za ku ji labarin da ya dalla-dalla irin da sun ka kawo koke a ita wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara, da jawabin ita yarinyar wadda an kama cikin da kuma mahaifiyarta da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders, wanda ya ja hankali matuƙa da kuma kira ga al'umma da kuma matakin da za su ɗauka na ladabtar da wannan bawan Allah ko ba komi. An je a wurin jami'an tsaron 'yan sanda da ba waɗanda an ka je wurinsu a lokacin ba su da hurumi a kan abin, kuma an ka kai ƙarshe cewa dai duka duka duk abin da ya mata ga wata ko in ce ga sati zai rinka ɗaukar naira 3,000 yana bata. Idan mun ka diba, duk wata zai rinka bata naira 12,000. Kuma duk lissafin da an kai na zai kawo sutura da mi da mi, babu abin da yi. Allah raba mu da mun sani. Ga cikakkiyar zanta da muke da waɗannan bayan Allah mai cike da abubuwan ban mamaki, ban takaici, ban haushi da kuma da na sani, wadda masu iya magana suka ce ƙiya.
Farida.
Shekarun ki nawa?
19.
A ina an ka haihe ki?
Gusau.
Mi a zurfin ilimin ki?
Go hizu na 10.
Na makarantar Arabiya? Wai na addini? Ko in ce na Qur'ani ko? To makarantar boko, kin taɓa boko? Baki taɓa yin boko ba?
Eh, ban taɓa ba.
To ga ku kun zo wannan ofis ɗin. Me ya kawo ku wannan ofis ɗin?
Wani mutum ne muna haɗuwa da shi wurin siyan dankali. Sai ya ga na siya dankali da wasu yara na 6,000. Sai na ba su 5,000, da yake yaran sun san gidanmu. Sai sun ka ce za su isko ni su ansa, sai ya ce a'a, in bari ya bani in ba su, in ni tahi ni ya ansa in ba shi. Muna zuwa sai na ansa na ba shi. Yana zuwa dai gidanmu har in ya sayo dankali ya kawo min in sayi in ba shi kuɗi ne. To sai ya zo ya ce mini in ina so ne in aure, in ina so ne zai aure ni.
In kafin mu kai yana son ki, dama ke me kika dankali?
Ni suya gala na kai.
A ina kika soya galat?
Nan Sinani.
Shekara kina soya galat?
Na shekara 4.
Shekara na?
4.
4. A da ke da nan ki kika yi ko kuma ke ɗaya kika yi?
A cinya ta na yi, ta yi aure ina yi. Yanzu mun bari.
Yanzu kin bari ke ko kuma dai ita ta bari?
Gaba ɗaya mun bari.
Dan me kun ka bari?
To tun da ka
Amma dan me ki kika soya gala?
Niya. In mun ka yi gala da ita muka ci. Mu ci da ita dai muka komi in muka samu ribar gala har kuɗin komi muna yi da gala, to yanzu mun bari.
To ina mahaifinki yake?
Yana nan ne, babanmu ya tsufa.
A mahaifiyarki ha?
Inna ta na nan. Ita ka gala.
Ita ma ta tsufa?
Eh, ita ma ta tsufa.
Ina manyan yanninki suke, maza ko kuma mata?
Ba ni da yata guda ce mace. Kuma da ta yi aure Sokoto, yanzu ta hito.
Subhanallah. To ina jin ki, bayan ya zo ya ce yana son ki.
Sai ya ce mini zai aure ni. Sai na ce mashi to yana isko ni can wuri.
Yanzu an kai shekara da cewa yana son ki ne?
Shekara guda. Shekara guda.
Shekara guda. Da ya nuna yana son ki.
Eh.
Shekara guda.
Eh.
To a tsawon wannan shekara guda ɗin me ya kasance?
Yana zuwa wurina, in yana isko ni yana wurin suya gala, sai in ce mashi ya tafi, in na gama suya gala ya isko ni. Sai ya ce mini to yayi. Shi kenan yana zuwa wurin mu, ya zo wurin innan mu dan niya dai ya ce yana suna, shi kenan a kaddarori na faru.
A'a, da ya ce yana son ki, shi mutunan yaro ne ko tsoho ne?
Ni dai bai faɗi min ko mata ne.
A'a, misali ai da ganin wanda kamar warin ki ne ko ya tsohe ki?
Ya tsohe na gaskiya.
Ya kai shekara yanzu misali kiyan girma na nan, ni na kai shekara 30 zuwa 32. A ya yi wari na?
Eh, gaskiya ya yi ka.
Ko ya tsohe ni?
A'a, ya dai yi ka.
To da ya zo ce yana son ki, yana da mata shi?
Eh, sai yanzu ya faɗi.
Yana da mata shi?
Eh, sai yanzu da mun ka je wurin can niya inda mun ka je ya ce mata ne uku.
Yanzu haka mata ne uku?
Eh, ɗiya ne takwas.
Ɗaya ne takwas. A ɗan nan cikin garin Gusau ne ko ɗaya na ne?
Eh, garin Zamfara daidai gidan malamai yake.
Wani ƙauye yake ciki a cikin Zamfara dai?
Eh, wani ƙauye ne.
Kenan dai ƙila ga girman jiki ne ya girma na, amma ga shekaru ya yi ya tsohe ne.
Eh.
A to da zuciya yana son ki, ke kin ce kina so ne?
Eh, na ce ina so ne. Yana zuwa wurin innan idan har wurin babanmu ya zo. Da ya zo wurin babanmu kuma ya zo wurin innan.
Eh, bayan zo su sai me kasance?
Shikenan sai ya ce mini zai aure da shikenan sai an ƙaddarori na faru.
Ban gane kadduru sun ka me ya kasance. A da ya ce yana son ki, zai aure ki, ki ma kin ce kina so ne. To me ya faru tsakaninku?
Ya tsakanin.
Eh?
Ya tsakanin.
A da ya ce yana son ki, wannan kaddarori sun ka faru?
Har yi min ciki na haihi ɗiya.
Da ya cewa yi yana son ki, ya kawo sadaki gidan ku ko ya kawo kayan mun gani muna so?
A'a, bai A'a, bai kawo ba.
Bai kawo komi ba?
Eh, komi.
To ya ce zai aure ki ne ko kuma ya ce?
Eh, cewa ya zai aure ni.
To ke akwai wasu kuɗaɗe da ya rinka baki da koko dai?
A'a, gaskiya dan ni so guda ne ya bani kuɗi lokacin da za a bikin a bikiya ta bani 3,500. Su ɗaya.
A shekara guda su ɗaya taɓa baki?
Eh.
To ya an kai kinka har bashi kanki?
Ƙaddarori.
A'a, ba kaddarori ba, kila akwai daɗin baki da namiji ke ma mace, ko kuma kila wasu kuɗaɗe ko wani abu, ke da wace hanya bi maki?
Ni wallahi bai bani kuɗi ba.
To ina ɗauka ke kai ki wani wuri? Ina kun ka tahi?
Nan shiya mu.
Nan shi akwai gida gare ko da gidanku?
Bai da gida.
To ya me ina me ya kasance?
Nan dai inda muka hira da shi.
Nan inda kuka hira? Da daddare ka zuwa gidanku?
Da daddare ya ka zuwa gidanmu.
To cikin gidanku nan kuka hira da shi da daddare?
A'a, ƙofar gidanmu.
Ƙofar gidanku. To nan ƙofar gidanku ka harba shi kanki?
Eh, nan ƙofar gidanmu ya ka zuwa don ba mu taɓa zuwa wani wuri tare da shi ba.
Eh, to abin da ka tambaya, cikin ɗaki ne kuka hira ko kuma ga hili ne?
Ba cikin ɗaki ba ne. Na akwai wani gida na nan inda mutumin ya gyara nan wurin ginin nan muka tsayawa.
Kenan gida ne wanda dai ba a yi da kammalawa ba nan kuka shiga?
Eh, a'a, ba nan muka shiga ba. Ruwahi ne da yake gidan gaba ɗaya, ruwahi ne an samu ya gambu, sai yanzu ma ruwan gada an kana da mana ya faɗi.
Eh, to sai ku shiga cikin gidan?
A'a.
Ya kuka yi?
Nan muka tsayawa.
Bakin ƙofar gidan?
Eh.
Bakin ƙofar gidan, duk abin da kuka yi bakin ƙofar gidan kuka yi ne?
Eh.
To babu wanda, babu kowa cikin unguwar ne ko koya?
A'a, mu da yake gidan mu cikin daji ne.
Cikin daji gidan ku yake? Eh.
Nan ne.
To nan kike ba shi kanki ga hili? Eh?
Nan wurin raɓin ginin na haɗu ma inda gini ya faɗi.
Eh?
Inda gini ya faɗi nan wurin raɓin ginin. Nan ne.
Nan na. To ya ce maki da akwai wani daɗin baki da ya maki, ya ce maki ai tun da auren ki zai bani a wani ko koya?
Haka nan ya ce mu.
Sai ke baki ji komi a ranki ba?
Ni gaskiya ban ji, dan ni bai ma faɗi min wani gari yake ba, ce me yan mangwarora yake. Haka nan ya ce.
To ke
kuma ko yanzu yana da gida ɗan mangwarora.
Kai ke ba ku taɓa zuwa kuma gidan ba? To so nawa kun ka taɓa kusanta juna da shi ya?
So biyu.
So biyu. To a ke a ce maki baki taɓa ganin kila wata abu ke ba ko wata ƴar unguwarku ba, ko kila baki tunanin idan mace ta ba namiji kanta kafin aure ba akwai matsala ba?
Na sani.
To ya an kai kinka ba shi kanki?
Ƙaddarori.
Ƙaddarori. A bayan kin ba shi so ɗai, to na biyu me ya kasance?
Na biyu?
Na biyu.
Ya na biyu? Na biyu? A'a, lokacin da ya zo.
Eh, bayan kin ba shi kanki, ai ba rana guda kin ka ba shi kanki ba ko? To ga na biyu an kai kin ka amince da shi ya?
A'a, na matsami ya kai, in ya zo ya ta matsamin, ya ta matsamin, dan ni har cewa na kai ban zuwa, da ya zo gidan mu sai ya ji ya gaida innan mu, ya gaida baban mu. In na ce ma ban zuwa, sai inna mu ta ce in tashi, ba a haka nan ba a. In na tafi sai ya ta matsamin, ya ta matsamin. Shi ke nan wanga abu ya faru.
Akwai kila yawanci zaki ga masu wannan aika-aikat kahin su fara sukan bijiro wa mata da wasu salailai, kila ta fara taɓa jikinsu da sauransu. Ya fara maki ne kahin ki bashi kanki ko?
A'a, ni wallahi in ma yana zaune bisa mashin, ina bisa bulu zaune. Wurin bulun gida. Nan ne in ya zauna bisa mashin, ni in zauna bisa bulu.
To bayan kin bashi kanki sau biyu, sai me ya kasance?
Shi kenan sai rashin lahiya ta taso min. Rashin lahiya ta taso min, sai yana zuwa na faɗi mai, na ce ban da lahiya, sai ya ce min mi ka damuna, na ce ƙila malaria ce. Sai na ce mashi amma gobe kemis za mu a auna ni a ga mi ka damuna, sai ya ce min to yayi. Gobe na yi ya dawo, sai ya ce min na tafi, na ce mashi i. Sai ya ce min mi an ka ce, na ce an ce shawara ce, bai ƙara dawowa ba.
Da kullum yakan zo ne?
Kullum ɗaya rana ma sai ma ya biyo gidan ya zo da rana, yana iya zuwa da rana da safe, sai inna mu ta ce banna, wata ran ma ina nan in ce a ce mashi banna. Yana iya zuwa da sahi, da rana, da marece, da daddare, duk sai dai in ya zo in ce a ce ban nan niya. Ko kuma ko da yaka zuwa ta ran na hita wurin sana'ata, sai ya ce min in taso mu yi magana, sai in ce mashi ya tafi an jima ya dawo. Wata ran kuma in ina zaune sai in zo mu fara magana na inda naka sana'a, sai in ce ya tafi ya ga ana zuwa ana sai ya ce mini to ya sai in ya dawo an jima.
To amma bayan da yamma ce da kin ka je asibiti an ka ce shawara ce ko? To daga ranar bai ƙara dawowa ba?
Bai ƙara dawowa ba sai yanzu.
Sai yanzu da an kai mu.
An ka kama shi, an ka kama shi.
Lokacin da an ka je asibiti an ka ce ko in ce kemis an ka ce shawara ce, sai kun ka fara shan maganin shawara?
Eh, sai mun ka fara shan magani na shawara. Kuma da muna sha, ina sha da na kumbura, na kumbura ƙwarai ƙwarai, muna shan maganin na shawara sai na sace.
To dama kina da shawarar?
Eh, dama ina da shawara.
To bayan ya sace wata 9 aka yi kahin a haihu. Kuma mata akwai al'ada da kuka yi ta wata-wata. Baki kula da cewa ta ba zuwa ki ba?
Gaskiya ina yi har wata 5, har wata 4 ina yi ban gani.
Ok, can baya.
Eh, can baya.
To shi yasa yanzu da kin ga an yi watanni baki abin gaba.
Eh.
To cikin ya an kai kun gane cewa ya kina an ka gano cewa kina ɗauke da juna biyu?
Wallahi ba a ma gane ba sai da na haihu.
Sai da kin haihu?
Sai da na haihu, ba wanda ya gane sai da na haihu.
To irin ko irin aman nan ne da zubar da yawu da sauransu duk da mai ciki kai ke baki taɓa yi ba?
Duk ban yi ba.
Kuma mahaifiyar ke ba yarinya bace, ba taɓa kula ba?
Ƙwarai ku, wallahi ina ba taɓa ganewa. Don ko da yata na da ciki, ko da ana ce mata tana ciki, ta ce ita ba ta gane in mutum na da ciki.
Ita inna ku?
Eh, ita inna.
Kuma ba ɗaya nawa gare ta?
Daga ni sai ita sai ƙannena su uku.
su Amma ba ta gane wasu uku?
Eh.
Idan mata na da ciki ba ta gane?
Ba ta ganewa.
Kuma ke baki jin motsin cikin?
A'a, ina jin motsi. Da mun ka je wurin mai magani ta ce iskoki ne aka sako min cikin ciki da manya ta kama ni. To sai in ta ja abu na min yawo. Da mun ka tai wurin ta na kwaɗi mata, sai ta ce min iskoki ne kamin yawo cikin ciki.
To ta baku magani?
Ai da ta ba mu magani ta ce 15,000. Nan dai muna suya gala muna yi, a kai mata 2,000, a kai mata dubu, ribar da muka samu sai ta ba mu magani. Ba ta fara ba mu magani ba sai da muka ba ta kuɗi, dan an daɗe kayan ta ba mu maganin. Sai muna zuwa sai na faɗi mata duk abin da na ji cikin ciki na, sai ta ce iskoki ne, amma da mun ba ta kuɗi za ta ba mu magani. To tana ba mu magani sai na rage ja abun yana min motsi cikin ciki. To bai tashi min motsi ƙwarai ba cikin ciki sai da zan haihuwa. Da muka je asibiti.
A asibiti kin ka haihu ko a ina?
Ko da mun ci gida na fara rashin lahiya, sai an ka kai ni asibitin nan Sinami, sai an ka fara na allurori. Da mun ka je sai an ka fara na allurori, mun ka dawo gida. Da mun ka dawo gida, sai ina dawowa gida nan wata makwabciyar sai ta ga da mun ka tafi mun dawo, sai ta dawo tana tambaya ina mu ya jikina. Shikenan sai da ni ga jini ya kuce min, sai ta ce mai in shiga ɗaki. Na shiga ɗaki, shikenan ina duƙe sai na ga ɗiya.
Ya ta hito. A to da ɗaya ta hito kun koma asibiti ko kuma ba?
Mun koma asibiti.
To me an kama ki da kuka je asibiti?
Da mun ka je asibiti an ƙara min jini, an ƙara min ruwa.
An ƙara miki ruwa. To shi kun sanar da shi abin da ka fara?
A'a, da mun ka tahi wuri ne muna zuwa ba mu gane ba, ƙila waɗi mai an kai ba mu sani ba, bai ma hitowa sai 10 na dare. In nan gareji mai lena. Turan nan da muka je biɗa ta da wasu maƙwabtan mu nan guda biyu, sai guda ta ce mu tafi ta rake mu da niyyar yata da shiya da ita da niyya. Muna zuwa har ƙarfe kusan 11 ma muna gareji. Yana cewa bai zuwa, bai zuwa, da muka sa 'yan sanda Sinami na kama shi, ya ce yana cewa bai zuwa, bai zuwa, na an ka kama shi.
To da aka kama shi sai me ya kasance?
Sai aka kai shi wurin 'yan sanda. Da an kai shi wurin 'yan sanda ya ce ƙarya ne, ba ɗiyar shi bace. Sai 'yan sanda na tambaya ta musu duk bayani. Sai an ka ce mashi da ya ji 'yan sanda sun ce za a kawo shi wurin 'yan human rights, sai ya ce Ya ce ya yadda.
Yan human rights ko?
Ya ce ya yadda, shikenan. Ya ce yanzu an ka ce yanzu zai dinga zuwa yana kawo min kuɗi duk sati 3,000. To yara ya kawo min 6,000, yanzu kwana cikin sati na shidda muke.
Yanzu yarinyar tun shi an kahe ta?
Yanzu satin ta shidda.
Da haihuwa. Ya magana ɗawainiyar suna da kuma ƙila ɗawainiyar ki ta asibiti?
Bai ba. Ko asibiti abinda ko jini abinda man an ka sai da gora 16,000.
Nan gora nawa an ka zo maki?
Gora huɗu.
Huɗu? Wai?
An ka
kenan kusan 60,000 da wani abu.
Eh, an ka sami ruwa gora huɗu. Sai allurori.
Amma kuma ko naira shi bai bayar ba?
Bai ba da kuɗi biyar ba, kuma ko da nake asibiti ina ciwon zuciya. A ce a so ga allura, a so ga allura, don muna sauwa. Nan ne.
Amma kuma shi duk da wannan abun da ya kasance, duk bai ba da ko naira ba?
Bai ba da ko biyar ba, don ko yanzu nan makwabciyar mu kayan miya ta ka siyarwa, ita ta ara muna mun ka tafi mun ka je asibiti. Ko yanzu shi wanga da ya tafi ya ganta.
To yanzu gashi kuma yarinyar tana buƙatar sutura da sauran abubuwa.
Ko mi bai taɓa kawo.
Ya magana ma shayar da ita, kina shayar da ita da dace?
Eh, to dan nan wata mata da farin muna kusa da wasu hillani suna ba mu madara. Yanzu ta ce shanunta sun yaye, ko ita gaskiya ba ta da su, sannan nika ba ta nono.
Eh?
Sannan nika ba ta nono.
To kuma yana isar ta?
Eh, to in na ba ta yi kwana ta ƙara halka ina ba ta.
To ya magana sutura?
Bai taɓa kawo mata ba komi.
Bai taɓa kawo mata komai. Yanzu ya yarda da cewa ɗaya ta ce?
Eh, ya yarda.
Ya yarda da ɗaya ta ce ko?
Eh, ya yarda.
A to akwai abun da ya shahi yawa a ke yi magana akan cewa yanzu kun ba sai da gala. Ya kuka rayuwa zaman waɗannan watanni?
Wata 9.
Sai dai ƙanina yana bululuwa na siyarwa, bulun laka nan cikin tafki, da yake tafkin bai ƙahewa. Sai gab da ruwa sai a ce a bari, dan in wurin zurhi gare mutum na iya faɗawa, ko tsawonka kana iya faɗawa a ganin ka. Sai a ɗauko gawa.
Yanzu kenan sai kanin ki yayo
Buloluwa ya kai na laka. Yana siyarwa 30 30.
To shi kanin ki shekara ta nawa?
Shekara ta 16.
16. To shi kila shi ma bai makaranta, to yana arabiya da boko?
Yana zuwa arabi nan, makwabciyarmu ita ka karantarwa.
Boko kuma bai boko?
Arabi bai ba, su yi boko ba, su uku.
To ya kuka raya, kuka ci gaba da rayuwa yanzu?
Yanzu nan muke zaune, don wata mata nan ne ta ba mu dawa tiya 10, ita ce yanzu ma ta ƙare.
Yanzu ta ƙare, ya rayuwa za ta rage?
Sai yanzu da wani mutum ya aza shi da mota yana zuwa ana ba shi 1,500, da ma ba su hita ba bai ba shi komi, sai da ce yayo gida ba su hita ba, da yake ya shi suka ɗaukowa.
Shi ƙanan kenan? Ɗan shekara 13?
16.
16. Yanzu shi duk gidanku babanku da ya tsufa, inna ku ta tsufa, ke da ma gala kuka yi dan samu abin da an ka ci, amma yanzu ya Eh, kun bari.
Eh, gala Mun bari.
To shi yanzu a ya magana tun da ya ce zai aure ki da?
Yanzu ma tun da an kai abu bai ƙara, bai taɓa zuwa gidan mu ba, sai nan da zai ce a bashi ita ya kai ta gidan marayu, inda mu ta ce ba ta bayarwa.
To yanzu ya magana auren da maki alƙawari na farko?
Ban sani ba.
Eh?
Ban sani ba, don ko da an kai magana cewa sai ya gama sai ya zo ya yi batun da ya ce zai aure ni.
Ya ce zai yi mata biki?
Ai ya ce zai mata, amma har yanzu bai zo ba.
To yanzu a ke yanzu idan za a ce a aura maki shi, kina so ne?
Eh.
Kina so ne, ke za ki aure ne? Eh? A yanzu a wani mataki ka so ita ƙungiya ta ɗauka akan wannan ban Allah?
Ni yanzu abin da naka so a jami'a haƙƙina kuma ya ta duk abin da aka yi.
To Allah sa mu dace. A cikakken sunanki?
Eh?
Me a cikakken sunanki?
Aisha.
Shekarunki nawa?
Shekara 50.
A ya kuke da wannan yarinya?
Ya ta ce.
Me ya faru da ita?
To gaskiyar lamari dai wanga ba Allah dai yana zuwa gidanmu ko da yaushe shina zuwa. Wata ran ma in ta yana maya da ya uku huɗu bai isko ta ba. To da ya zo ya isko ta za su yi magana shi tahiya ta. To ran nan sai babanta ya ce mini ba Allah ga inda yarinya gana son na so na to a tsayar da shi saboda yawon gada ya kai yayi yawa. Na ce to, ni zamna da ita, na ce Farida, ta ce in ce ba Allah ga in kina so ne a tsayar da shi. Ta ce in nan mu ba ni so ne, ba garin ga yake ba, dan ƙauye ne. Ce to ni dai mutumin gana ya ba da hankalin shi saboda babban mutum ne. Ni ce kuma kin ga babban mutum shi ya san daraja aure. Duk yaran ga da kuka gani aikin banza ne. Ta ce min in nan mu. Ni ce to shi kenan. Sai ga ta ta zo ba ta da lahiya, ba ta da lahiya. To tana da wani ciwo wanda a gare ta na shawara. To ni nan ne zaton shawara ce, tun tana karama tana da abinta. In ta kumbura ta ni biɗan mata magani kuma in ji Allah sai ta sace. To sai gashi ciwo na ta hauhawa na ta hauhawa. Sai man ka ta wurin mai magani, sai ta ce mini manya ce ta kama ta, kuma ta saka mata badaddali ga ciki. Sun ci to in akwai magani a ba man ka yi jangan magani 12,000. Ta ce an ka warke a bada 15. Na ce to, ta ci gaba da bata magani, kuma in ta sha maganin muna ganin sauƙi. To ciki dai na ya girma ya sace, ya girma ya sace, sai gashi ciki dai. To sai gashi wani gari da suka zuwa nan garin babansu, sai son ka tahi ita ma na ce to a tahi da ita a gani ko da maganin ta Allah ya sa can yake. An ka tai kuma ita ma dai wurin waga mai irin mai maganin ne, ta ce lalle ba ciki ba ne, amma iska ne an ka haɗa ta da shi.
Ke kin ga wata alama ta cewa juna biyu ne gare ta?
Gaskiya ban gani ba, saboda inda har na ga ko tana amai Ko kuma ba ta amai, ba ta yada ba wallahi.
Amai gaba ɗaya Kuma ko irin zubar da yawon nan da mata kai?
Ba ta yi ba wallahi, kuma duk inda.
Ke a ɗaya nawa kin kai hawa a duniya?
Ni ɗaya haihuwa ta 11, to wasu sun rasu.
Kuma dukkan su duk wannan kila alamu na kila hannun mace wari ko wani abu dai alamomi na mace mai ciki, baki taɓa ganin ko guda gare ta?
A'a, gaskiya, saboda ka gani ko ga da tana yara, yan shawara nan ta taso mata za ta koma fara tas. To in shawara ta faɗa mata ta samu lafiya kuma sai ta koma baka. To ni kin ji inda abin ni duk gaba ɗaya ya batar da lamarin. I don baka ce baki kira, amma in shawara nan ta tasa mata wallahi jawur ta kai ta kumbura. To kuma in an ka biɗi taimako sai ta sace ta koma baka yadda jikinta shike lahiya lau. To.
To bayan kun ji waccan mai maganin ta biyu ta ce ita ma Iska ne.
iska ne. Eh.
To maganin ta baku shi kun ji sauƙi, ta ji sauƙi?
Eh, gaskiya maganin da ta baka ta hitsari ne aka ta yi, ta ce insha Allahu rabbi.
Kenan dai tun da dai shawara ce, tana da shawara tabbas in ta yi an ka bada maganin shawara an ka ko da ke su ba maganin shawara suka waye?
Eh.
Ba maganin shawara sun ka ba?
Eh, gaskiya don suta sun kai na iska ne.
To kuma in
Amma ni nan gare mu nan cikin inda muke da yake gaskiya inda muke yanzu nan daji ne.
Cikin daji kuke?
Wallahi cikin daji muke. Kuma wallahi mutane da dama suna zuwa ɗiban magani wurin nan, sai dai baka san ko na me ba ne. To mutane sun gwaggwada min wasu magunguna na har na raɓin gidanmu. Yanzu haka ma su ake gidanmu. To nan ma akwai magunguna, mutane na zuwa suna ɗiba da dama, don akwai wani ma wanda ka tahowa magidanci ne shi ma sai ya zo na ya ɗiba, sai ya cika buhu da maganin ya tai mata ne su dake shi ne aka kwakwallawa maganin shawara na nan tsanwa.
To duk kira ba ta
Duk kuma sai in ɗiba, akwai sadda na haɗa wajen magani bakwai iri guda, na ɗibi wanga, na ɗibi wanga, na ɗibi wanga, an ka ce in haɗa har da wata shawara duk dai na haɗa In dake shi wuri guda in mata gari ne.
Duk dai maganin da kika ba tana sha.
Akwai sadda leda baka sai da na cika mata shi.
Da maganin.
Ko bata so sha ba in kaɗa shi in bata.
To yanzu ke ba wa bayan kin ta bata wannan maganin.
Eh.
A lokacin da ta kai wata kila irin 7, 8, duk kuma cikin bai girma ba, bai komi ba.
Ya ɗan girma. Ya ɗan girma kuma kaga saboda tsayi gare ta shine sa sai cikin ya shige nan cikin ɗanta. Don in ya irin wannan hitowa fa ai dole aka gane, to bai irin hitowa na saboda tsayin da an gare ta to sai ya shige.
Kuma ko irin motsin nan ne da yaro ka yi
Ya yi.
Duk kuma kun ga motsin.
To ai shi na sa a sababan kenan da ya sa ni ce a tahi da ita can garin su, ko da Allah ya sa ana gane da yawan ga abu ko ni na ne. To sai ita wacce mai maganin ta ce mini dan hurau ne a gare ta, haka zai rinka yawo cikin cikin ta kamar abin ganka, kamar abin kabewa.
Kamar da.
Kuma wata na shi ya mota tsohuwa ta ce wallahi diyarta ta yi irin wanga ciwon budurwa ce, ta ce ita ma da ƙyar ta samu maganin.
Kuma ko ke abin da ya sa ki, saboda kin ga ke kin san dai ba ta da miji.
Kuma wallahi wallahi ranka tsakanina da Allah ga yarinyar abu dai da yan Allah ya kama ka shi sai ka sa hannunka biyu ka ansa. Wallahi ba al'adar ta bace. Ko kawa gare ta mai irin waɗannan abubuwa wallahi sai ta rabu da ita wallahi.
To amma ina suka hira?
Inda suka hira nan ne wani ne nan da ya zo sai hili na shi ya mu ya yi gina. To na wurin gina ne suka taya su yi zaune.
To kuma ta faɗi mana cewa duk abin da ya faru nan wurin yau.
Eh, haka ita ma haka ma ta ce ko can ga 'yan sanda.
To ke a matsayin ki na mahaifiya ba ki gana akwai masa sakacinki na ki bar yarki ta je nesa ga gida Da daddare kuma?
Wallahi. Wallahi dan dai inda dai kamar Allah yana kai ku da kaga kango inda suka yi kamar daga nan ne tazarar shi kamar wurin shaguna ya. To haka muke da su.
Amma ba ku hangon duk abin da aka
Gaskiya ba, dan ya gine su.
Ciki kuma suka shiga.
Nan dai bakin dangarama kamar haka inda ya yi dangarama ɗakuna. Inda ya hidda ƙofar gidan shi to bisa dangarama ne haka kamar.
Kuma ɗakunan duk buɗe suke?
Eh, bai ruhe su ba.
Kuma ba ku da makwata?
Ba mu da makwata, tsohuwa guda ce daga mu sai mu a wurin.
To nan duk abin da ya faru ya faru.
Komi na ne dai nan ya faru tunda ba dai wani wuri suka zuwa.
Bayan haka ta faru.
Eh.
A kun ko in ce ya an kai kun kasan ya an kai ta haihu?
To da dai abin ya kai ya kai radda za a haihu wannan.
Tun da daddare dai sai ta tashi ta ce mai ina mu, ni ce i. Ta ce ciki na ka ciwo. Ni ce ciki Farida? Ta ce i. Ni ce to bari in ta in samu ki kan wani, ta ni samu kan wani jika mata ni ba ta ta sha. Sai ta fara kwana kuma sai ta tashi, sai ta fara kwana sai ta tashi. Da gari ya waye har ya waje sai ni koma wurin wannan mai bata magani. Ni ta ni faɗa mata, na ce kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, Farida ba ta yi kwana ba yau. Ciwon nan dai ya matsa mata, ciki dai ka ciwo. Sai ta ci to sai ta yi wani rubutu da wasu magunguna duk tabbaka ni. Ni taho na ba ta rubutun nan ta shanye. To ana nan dai abu dai ya kwanta tashi, ya kwanta tashi. Ta ce ina mu, ni ce ni dai Fati ta kai ni asibiti cewa da wanka.
Yatta.
Yatta ta kai ni asibiti. Sai ni ce to Fati tashi kai ta asibiti. Sun ka tai nan cikin Salami, ni ma na bi su. Mun ka tai likitan ya diba ta, ya ce akwai ciki? Ni ce ba ciki. Amma akwai ciwo, ba ta da lahiya. Ya ce to yanzu mi ka muke ciwo? Ta ce cikin ta ka ciwo har zuwa ga mara. Ya zo ya tattaba ciki, kuma wallahi in ka jiwa baka cewa akwai mutum cikin cikin nan. Ya lallatsa, ya latsuna. Ya ce mata kina jin ciwo nan? Ta ce a. Ya latsuna, akwai ciwo? Ta ce a. Ya latsuna. Ya ce to nan? Ta ce nan dai shi ka ciwo. Ya ce ba matsala. Ya ce to ga alluran da aka gare su waɗanga kuma babu su a tai a sayo. Ita wagga ta ansa ta zo har na yadda ta saye su. Guda uku, 3,000. An ka tai an ka haɗa da waɗannan an ka mata wajen allura bakwai ce mata. Ya ce to ta tafi ta kwanta. To sai ga wasu sun zo wurin ita wagga da motar su sun ka zo. Sai ai sun ka tambaye ta, sai kanan su kanan ta ya ce da yake ƙarami ne, sai ya ce suna asibitin Sana mai Farida abba ta da lahiya. Sai ya ce to mu tai ka kai. Ya shiga mota ya ce muna nan ta ɗan mata allura ta ɗan kwanta haka bisa gado, sai gashi. Ni ce auta lahiya? Sai ce wasu ne na zo ga Fati, ni ce musu kuna nan asibitin Sanami, ya ce in kawo shi. Ya taho. Sai tashi ta son ka gaisa. Wani ne can wanda suka sai da kayayyaki. Sai sun ka tai sun ka gaisa, ce an ce Farida ba ta da lahiya, ce ita ko hito sun ka gaisa. Sai ta ce ni dai innan mu mai tahi gida. Ni ce mu tahi gida Farida? Ta ce ni tai nawa mutunan magana, ce babu matsala. Sai sun ka zo sun ka shigo mota. Ni ko ni taho ƙasa goyi da waga yadda tata mai ɗumin ga. Ina ton karowa su sun kewayo. Sai na hange ni kuma na ɓullo, sai na hange ta a an rarrako ta. To wata nan makwabciyar mu ta can haka gare mu ta ga sadda zamana. Ta ce min a halan yake ba ta da lahiya Farida? Ta ce mata wallahi ba ta da lahiya. Ni ce nan zan kai ta ma asibitin ga ta Sanami. Ta ce to Allah ya sauka. Ba wanda ya zaci wani abu ne. Mun ka tayi. To shine da ta hangi motar nan an rarrako Farida tana tsaye bakin karkarta, sai ta sheko, sai ta riga ni wuri. Ta ce wallahi har gaba na kire goma ya hawa da ayin na Fati na aza ko Farida ce ta rasu. Na ga ta tayi da ƙara kuma ga mota an saka ta ta lallabo. Sai ni ce a'a. To ta zo nan ta yi zaune, ita kuma tana tsaye. Ta ce Farida? Ta ce wani ka miki ciwo? Ta ce mara. Sai ta ce to bari in zaune nan, tashi mu tai cikin ɗaki. Sai ta ta sun ka tai da ita da wagga. Ni wa Allah bai bani ikon tashi ba, ina dai nan zaune inda na yi zaune. To ita wagga makwacce ta mu ta ɗebo ruwa ga koshi ga duro irin wanga ta yi mata addu'a ta bata, ta koma ta ɗebo ta yi addu'a ta bata. Ni dai ina can zaune. Sai ita wagga ya tata ta ce ina mu, ni ce ita ko da ni shigo cikin ɗaki sai na isko ya ɗiya.
Haihu.
A hayu tana kwance.
Kuma ga ta ke ba ta da miji.
Ba.
Kuma baki ga alama tana da ciki ba.
Wallahi wallahi Allah ya sani ni saboda shawarar nan gare ta gaba ɗaya. Ai mutane da dama sun ga laihina, kuma akwai waɗanda kuma ba su ga laihina ba. Don tun farkon dawowar mu nan shiyar da ta zo wata sallah da ta yi cikin nan, wallahi ya yi ƙaramin bokiti ya cika ya cika ya cika kamar zai gaɗewa. Sai da na kai ta wata kemin na an ka baka ta magunguna ta sha, sai ciki kuma ya sace. Sai aka ce to in babba ta matsi shawara ce da ita nace tana da abinta.
Bayan Bayan ta haihu, akwai abin da biyo bayan rashin lahiya?
Eh. Kwarai.
Kun je ya kun kai je ya kun kai asibiti?
Da mun ka zo nan jini ne ya ta zuba ta zuba ya gama zuba ba ta ma iya hatta shi. To da nan sai kuma an ka ce to a kai ta asibiti. Mun ka tai asibitin Sinami. Daga nan Sinami sai an ka ce a'a ba abin ƙarin jini, ba su da abin gan ƙarin jini, sai dai mai samu domin kai samu. To can an ka kwantar da ita.
Duk kuɗin da an haka shi ya kun ka sanar da shi wancan wanda ya mata cikin?
Da muka ta ga 'yan sanda na faɗa masu radda ma mun ka isa ga 'yan sanda kwanan mu biyu da tasowa asibiti, nace an ka ce, nace mashi yanzu haka asibiti mun ka kwanta. Tumun fara da an ka ce sai an fara yi mata ƙarin ruwa sannan a ga jinin jikinta a yake, saboda ba ta da ruwa. Wallahi wallahi irin gorunan nan mai kwara huɗu an ka sau, an ka so ƙanana biyu, an ka so allurai sun hi 10, an ka sa cikin ruwa.
Duk ta ba mu wannan labarin.
Yawwa.
Kuma ta haɗu da cewa har bashi an ka ta ci.
Wallahi.
Yanzu shi a tun da ai yaudarar ta yi, ya ce zai aure ta, wanda har ta zo da shirin shi ɗin da komi kamar ta faɗa, a ta bashi kanta har abin da faru ya kasance. Yanzu ku a ya matsayin ku yake da shiya?
A'a, to ni ba na, saboda can ga 'yan sanda an ka ce to abin da an ka kashe asibiti.
Ya biya su?
Bai biya ba. Amma ni ya buɗe baki an ka ce min to raba hasara za mu yi ko kuma ƙaza a yi. Sai ni ce ni dai wannan magana ta zuwa asibiti kuma saɓanin wallahi har bashi ana biya ta, ni ce a batta. Amma ya dawo a ɗiya ta suna.
Ya mata sunan?
Bai yi ba.
Ya magana kaya, sutura?
Babu shi. Ni ce duk abin da uba ka wa ɗa ya yi mata, ni batun magani da mi da an kai duk na hankula da wannan, na bar ma Allah na shi.
Ya magana abin da ya shahi ya tace ya ce zai a kai ta gidan marayu?
Shi ya taho ya isko ni shekaran jiya da daddare ya isko ni. Ya sallama ni ciwon ga ta tahi. Tattahi I da tattahi sai ce a'a, ni dai in taho.
Babbat.
Ni taho. Mun ka gaisa, gaisuwa ta ƙare, ce mai nan mu, ni ce ya ce abin da ya kawo shawara ce ni zo da ita. Ni ce to ina jin ka. Ya ce wagga yarinyar ya kasan shi ina son ta ko kuma a kai ta gidan marayu. Ni ce ma har zai ce ina ce wannan magana ka in koma jinta. Ni ce wallahi ko ni na ga gaɗe an haihe ta an yat, wallahi ina ɗauko ta. Ballai da ya ta kaddara ta kwaɗa mata haihe. Ni ce ban kai ta gidan marayu. Ito aikin sa akwai yau da kullum kin gani nan zuwa zuwa.
Kuma shi yana da 'ya'ya?
Mata ne uku da ɗaɗiya ne takwas.
Ɗaya ne takwas.
Eh.
To amma nawa yanzu ya kai ci gaba da baku? Nawa an kai ƙarshe zai rinka baku?
Abin da an ka yi magana sai an ka ce to yanzu nawa, wai ni in huɗu nawa zai rinka bata? Ni ce a'a, ya dai huɗu da baki ne. Sai ce zai rinka bata 2,000.
Duk sati?
Duk sati, duk Laraba, da yake ran Laraba ne wanka da sauran, zai rinka bata 2,000. Sai shi wannan alhajin ya ce ƙarya annan, ya ce wagga magana ba ta yi ba.
Shi alhajin dan uwa ne ko kure?
Wallahi ban sai da suke ba. Sai ya ce mu ta waje, sun kai ta waje sun ka dawo, sai ya ce to zai rinka bata 3,000 don Laraba.
Dubu na?
Uku.
3,000 dun Laraba.
Don Laraba.
Na shayarwa ɗaya ta yi.
Sai wannan ɗan sanda ya ce to geron kunu, dawa, masara, shinkafa in Allah hore ma, sannan da omon wanki da na wanka, sannan da sutura, dukka ya kai ya ce.
To yanzu yau kwana nawa da abin?
Da zuwa can?
Eh.
Yau sati cikin na uku ne muke.
To da mi da mi ya kai muku yanzu?
Eh?
Cikin waɗannan da an ka zayyana, da mi da mi ya kawo muku?
Babu abin da ya kawo in bancin dubun nan shidda na sati 2 ya kawo.
Ba ruwa ne da kila ta zauna tana da kaya ko ba ta da kaya?
Babu wallahi.
Ba magana kuma abun da kila dan misali yanzu dai yau ga sati guda ko kunu za ta rinka sha shi ɗaya ba a dafa shi ba a komi.
Yawwa.
To na 3,000 na dubu ma na 5,000 bai isatta.
To.
Ba a dafa shi.
To.
To balantana a ce a samu ruwan nonon da za a rinka baya a yarinyar.
To.
A to yanzu ganin cewa a da kamar ta faɗa mana cewa da wannan sana'a ta gala da suke yi da ita suke ci.
Ƙwarai.
Kuke ci.
Dawo kuma tana sayan kayan miya da kayan miya na kai ta kai samu.
Yanzu da tabbayi yanzu mi ta kai?
Ba ta komi. Ko lahiya ma bata ishe ta bana.
Yanzu to
Yanzu wanga zaman ne da aman ka taho na wallahi ko lahiya bata ishe ta ba.
Subhanallah.
Wallahi ba ta.
Kuma biya kasa kai ta asibiti?
A'a, ba ta asibiti ai ba ta taso ba.
To yanzu ya kuka rayuwa?
To. Wallahi dai magana ta gaskiya na makwabta wallahi sun yi ta wasu da in sun ka zo ganin ta da mai kama ta gero da mai kama ta dawa da mai kama ta ni wallahi duk ana kama ta.
Tunda an an ce
Kuma nan mazan nan shiyan nan wanda duk ya zo da mai 500, mai 300, mai ɗari nawa, duk suna bata.
Kenan dai ana zama arziki da mutane.
Eh, wallahi gaskiya.
Allah saka masu da alheri.
Amin, wallahi muna zama arziki tsakani da Allah.
To yanzu
akwai ma wani nan wanda ya ce wallahi in wagga magana bata kaso ba wurin 'yan sanda, don shi ya ce bai ma ji daɗin da aka kai ga 'yan sanda ba da na kayo.
Nan kuma
an faɗa mai, ya ce nan ya kayuwa da shi.
To yanzu ya kuke ci gaba da rayuwa, ganin cewa da dai 'ya'yanki waɗannan ƙwara biyu suke yin gala suna ciyar da kuwa, yanzu kuma ba dama?
Wallahi babu su.
Ya kuka jin rayuwar ku yanzu?
To rayuwa kan muna nan dai, sai dai mun koma ga hannun Allah. Amma wallahi ba mu, ni na ina tabbatar maka ka ji ranka, tsakanina da Allah ina dai zaune kawai ne cikin gidan, amma ba cikin daɗin rai ba. Don kaga yanzu haka nan abinda yawa ga yarinya ita jaririyar ma nan ba lahiya gare ta ba. Cibi na nan ya kumbure mata, nayi nayi ni dai cibin nan bai abin gaba dan na hakken na kai ta, wallahi an ka so mata magunguna. Wanda da ya taho ya ba ta kuɗi su nissa an ka ta yi wa gayyata ta kai ta keme ta so mata magungunan nan. Cikin da kai mata ciwo an ka ce dauri abba ta sha ba, an ka so mata su kwalba biyu ce an ka ba kai 2,500 an ka baka ta su.
A yanzu ya magana auren ta da ce zai yi?
To batun aure ita kan magana gaskiya ta ce wallahi na ni dai ba ni dai su na ce Fati bari.
To amma kuma ita yanzu ta ce tana so.
Tsaya ki ji, ni ce Farida ta ce, ni ce kar ki kuskure ki ce haka nan, ki yi ko da na kabilan ne ya hibiki ba.
Mi an na kabila?
Eh, wai kamar in dai ta yi ko da zaman bai yi ba, aikin gari an yi aure. In kuma har zama ya yi daɗi shi kenan, ki yi hankuri, haka kaddara ki take.
Yanzu mi kuke son nan ƙungiyar ta maku?
Ni yanzu abin da na kaso ƙungiyar a taimaka mana abin da duk an ka san hakken tana da hannu na yayi mata. Kuma ina roƙon Allah a taimaka mana a tahi a ga inda muke, don wallahi matsala muna cikinta, wallahi muna cikinta. Yanzu ma inda akwai mutum guda wanda ka tayi a wurin nan ya gani, kai kanka wallahi ba ka iya shiga wurin nan in an jima kai. Amma saboda abin da baka da shi naka duba da yake ya ma na wani muke ciki. Mutane da dama in suka zo suna mamakin yadda muke cikin wurin.
Allah shi kyauta.
Amin.
To amka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya a kimanin shekara 19 a duniya, wanda wani magidanci ya yaudare ta da sunan yana son ta zai aure ta, a an kawai gari ya mata ciki wadda ta ya mace, wanda kuma cikin ya zo da matsaloli da dama, kasancewar tun tana karama tana fama da ciwon shawara wanda ba a san ma da cikin ba sai ranar da ta haihe shi, wanda bayan ta haihu din kuma an zo an kira shi da tabbas ɗane ne bayan an jure 'yan sanda, ko in ce ya ta ce bayan ya jure 'yan sanda. Amma duk abubuwan da sun ka cancanci a ce yana wannan yarinya bai mata. In ka ɗebe naira 6,000 na farko da ya baya, waɗanda kuma ko su idan za a diba ga yanayin da ake ciki ba a ita wannan yarinya adalci ba, a ce duk sati a ɗauki naira 3,000 a bayar a matsayin kuɗin shayarwa. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki, musamman ganin ga yaudara ga zamba cikin aminci, kasancewar ita karamar yarinya shi kuma babban mutum wanda mata uku a gare har da 'ya'ya takwas. A sannan kuma a gashi a ita yarinyar tana buƙatar sutura, abinci mai kyau da kuma magani, wanda yanzu uwar da ita 'yar duk ba mai lahiya. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin ganin cewa ita wannan yarinya an taimake ta da jaririyarta?
To tun farko dai inda an kai abun wajen hukumar da an kai abun akwai kuskure. Wannan kes din ba su da ikon su yi shi kuma su gama shi nan wajen. Babu shari'a ko doka da ta ce su yi haka nan. Kasancewa koke ne ko kuma in ce kara ce aka kai musu ta laifi, kuma sun samu tabbacin laifin wanda ba su iya tabbatar da shi, kotu ɗaya ka iya tabbatar da wanga al'amarin.
Wanda yake ana iya wannan magana aje ta nan wurin, babu ko record, babu wani rubutu, wanda yake ma'aikatan da auren suna iya mutuwa ko ritaya ko a ɗauke su daga jiha ga a kai su wata jiha. Kaga ba a yi mata adalci ba, kuma ba a yi ma yaron adalci ba, ba a yi ma shi ma wanda ya cikin adalci ba. So wannan kuskuren tun daga farko ya faro daga wajen wanda yake ko da an yi wannan, ya kamata a kai su kotu don a sa cikin littafin shari'a, a tabbatar a samu rekod na kotu, kuma a ɗan hukunta don gobe ka a sake irin haka nan. Don akwai cin amana, akwai zamba cikin aminci, akwai zalunci, akwai yaudara. Kasancewa in ka kalle su kansu, kaga dukkan su masu rauni ne, tun daga uwat har ita yarinyar hayyata da aka ce ta aure ta fito. In ka kalle su gaba ɗaya ka san masu rauni ne, ba kuma ƙaramin rauni ba. Akwai abin da aka cewa ma duk abin da ya ciwo ya koro kusu ya faɗa wuta ya yi wuta zahi. Suna cikin talauci da maci na rayuwa da rashin wadata da kuma shiga halin kakanikayi. Wata fitina in gama ci ta faɗa ta dolan dolan dole ce, kuma balle ya yaudare ta da magana cewa zai aure ta. So in Allah ya da wannan kwaba da an kai kwaba bisa kwaba, tunda ta zo gabanmu, za mu shiga ciki gadan-gadan tun daga yanzu. Za mu bi inda an kai kes ɗin, mu ji ina an ka tsaya, shin an gama ko ba gama ba. In an gama, za mu kalubalanci cewa da an kai abun kai tsaye, a sake dawo mana da mutanen nan, a establishing ɗin kes nan, a ci gaba da shi, a kai shi inda a daidai. Kuma in Allah ya da za mu ɗauki matakin da ya dace da shari'a a jihar Zamfara da kuma dokoki na ƙasa in Allah ya da. Kuma ire wannan matsala ba baƙuwa ba ce, ba kuma sabuwa ba ce, tsohon matsala ce a gabanmu. So in Allah da za mu inganta ta, kuma za mu yi abun daidai yadda za a samu nasara, ba za a cutar da kowane ɓangare ba in Allah ya da. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis a jihar Zamfara. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.